Babu musulmin da zai saurari kissar mutuwar wannan matar ba tare da ya ɗauki darasi a cikin bidiyon nan ba.
Na ji kissar wata mata da ta rasu, aka je binne ta, aka zo aka yi mata wanka, aka ɗora ta a mota, aka je aka sauke ta. Da aka zo za a ɗaga ta a sa a rami, matan nan sai ta yi nauyi. Aka yi, aka yi a ɗaga ta, aka kasa. Sai ɗaya mutumin ya ce da wanda ya ma'aikaci ne a makabartan, ya ce, "Malam, sai dai mu yi karatun Kur'ani." Sai ce malam ya ce, "A ai karatun Kur'ani bai amfana mamaci." Sai ce, "A'a, ba wai shi za mu yi wa ba, mu kanmu ɗin mu yi karatun don mu samu saukin abin da muke yi." Da suka kama karatun Kur'ani, sai suka ji gawan nan ya zama bayi da nauyi. Suka ja gawan nan suka daga. Ɗanta da ‘yan uwanta sun shiga cikin ramin, suka zo za su karɓi gawan, sai suka daina karatun. Da ba su gawan nan, sai gawa ya subuce ya fada cikin ramin. Sai aka ce musu, "Ya kuka bari?" Suka ce, "Ba bari muka yi ba, ya yi mana nauyi ne." Shikenan suka ce su su fita. Aka shiga da kyar aka ja aka gyara wannan kwanciyar wannan gawan. An gama gyara, sai yaron ta ɗin ya ce, "Ni zan buɗe in ga fuskar gyata mata, in yi mata kallo na ban kwana." Har ana hana shi. Kawai yaro da ya buɗe fuskar, sai kwalla da ihu, sai tsalle ya fita, ya gudu ya je wajen mota ya tsaya. Sai ɗaya mutumin ya bi shi, "Me ka gani?" Ya ce, "Kai, ka bari, na ga abin da na gani." "Me ka gani?" Ya ce, "Wannan ba gyata mata ba ce." Ya ce, "A takardar da aka kawo sunanta ne, ko ba ita ce wace ba?" Ya ce, "Ita ce." "Yaya kuma haka?" Ya ce, "Fuskanta daga mafitan gashi zuwa haɓanta, daga kunninta zuwa kunninta ya zama baki kirin, gyatuma kuma fara face balarabiya." Sai ya tambayi yaron, "To me gyatumarka take?" Ya ce, "Kai, ba abin da zan faɗa ba ne." A haka suka rabu. Bayan wata 6 suka gamu, wannan ɗan da wanda ya yi aikin makabartan suka haɗu. Shi ne ya ce, "To yanzu zan gaya maka, gyatumata ta kasance ba ta sallah. Rashin sallanta, tun a duniya ta yi nauyin jiki, tun a duniya ta yi fuska baki kirin. Me kake tsammani abin da ke cikin kabari da ke jiranta?" Wannan a duniya Allah ya nuna wa wasu daga cikin bayi. Kana sallah ƙarfe 7, sai ran da kana da exam zaka tashi kai karatu don kai succeeding a exam, ko kuwa ba ruwanka da sallah, ba tsarki? Kana tafiya ka ji bawali, ka samu wurin da zaka yi istinja'i da ruwa, ko ka samu wurin da zaka yi amfani da duwatsu kamar yadda sunna ta faɗa guda uku, sai ka je ka tsaya tir, ka kaɗa, ka jefa, ka yi tafiyanka. Ba tsarki, raguwan fitsari yana cikin wando, ko ba haka bane? Haka mace za ta shiga bayan gida ba ruwa, ta yi bawali, ba za ta yi amfani da ko tissue ta tabbatar ta tsarkaka jikinta ba, haka za ta ja ta tashi. Shikenan a zo haka, sai ɗoyi ake, sai wari ake, haka ake sallah. Wannan yana daga cikin abin da zai ƙara mutum azabar kabari.
Tabbas kissar mutuwar matan nan akwai darasi a cikin ta, saboda haka masu wasa da sallah sai a kiyaye, waɗanda kuma ba sa wasa da ita sai su kuma riƙewa. Allah ka yaye dukkanin wani ɗan adam masifar duniya da ta lahira. Amin ya hayyu ya qayyum.